GTR Hausa aka kamo a wannan safiya ta Laraba 25 ga watan Maris shekarar 2026 cikin labaran Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a safiyar yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya aiki da daftarin shirin zaman lafiya ga Iran. Shugaba Trump ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kusan wata guda ana gwabzawa. Wannan alama ce ta kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa ta hanyar diflomasiyya, duk da sabbin hare-haren da ɓangarorin da ke kai ruwa rana suke kwararawa juna, lamarin da ke ci gaba da haddasa ta'adi ga dukkaninsu. Trump, wanda kalamansa a cikin 'yan kwanakin nan suka tashi daga shan alwashin munanan hare-hare zuwa ayyana cewa yaƙin na dab da kawo ƙarshe, ya ce Amurka na tattaunawa a halin da ake ciki. Kuma dai Trump ya yi ƙirarin cewa Amurka ta aike da wani daftari mai ƙudurori 15 ga Iran, kamar yadda wani wanda ke kusa da lamarin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Shugaban na Amurka ya shaida wa manema labarai a Washington cewa Iran ta ɗauki wani mataki da ya burge su, lamarin da ke nuni da cewa suna tattaunawa da waɗanda suka kamata, sai dai bai yi wani ƙarin bayani akan wannan furci ba. To sai dai tuni Iran ɗin ta yi martani dangane da kalaman Trump, inda ta ce ba da ita Amurka ke tattaunawa ba. Kakakin rundunar sojin Iran, Ibrahim Zolfaghari, ya ce Amurka tana fama da kanta ne kuma babu yadda za a yi Iran ta shirya da ita a yanzu ko kuma nan gaba. Zolfaghari ya ce kasuwancin Amurka da farashin makamashi ba za su koma yadda suke ba muddin bata amince cewa rundunar sojin Iran za ta tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya ba. Wannan kalamai na Iran na matsayin martani ga bayanin shugaba Donald Trump, wanda ya cewa suna tattaunawa da Iran game da kawo ƙarshen yaƙin, inda ya ƙara da cewa Iran ɗin na matuƙar buƙatar cimma yarjejeniya. Iran ta cikin wani saƙo da hukumar kula da safarar ruwa na ƙasa da ƙasa ta ce ta baiwa jiragen ƙasashen da ba sa rigima da su damar wucewa ta mashigar Hormuz. Da farko cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce, Iran ta ce ba ta rikici da ƙasashen da ke kyautata mata, sai dai duk da haka jiragen ruwa da dama sun dakatar da bin hanyar duba da yadda kamfanonin inshora suka kaucewa ɗaukar kasada. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na duniya sun nuna cewa rikici tsakanin Iran da Isra'ila na ci gaba da tsananta duk da ikirarin nasara da shugaba Trump ya yi. Bayan kalaman nasa, an samu hare-haren makamai masu linzami daga Iran zuwa wasu biranen Falastinu da Isra'ila ta mamaye, lamarin da ya sa hukumomin tsaro suka kunna ƙararrawa tare da umartar jama'a su shiga mafaka domin kare rayukansu. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kai hare-hare a yankunan tsakiyar Isra'ila, ciki har da Tel Aviv, wanda ke nuna cewa har yanzu Iran na da ƙarfin kai hare-hare duk da matsin lambar da take fuskanta. Ita kuwa rundunar sojin juyin juya halin Iran ta ce ko da za a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, to banda Isra'ila. Rundunar ta nuna tsauraran matakai game da duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta cimma, tana mai cewa banda Isra'ila. Ta kuma gargaɗi cewa za ta ci gaba da kai hare-hare masu zafi da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila idan hare-haren da take kaiwa a Lebanon da Gaza ba su tsaya ba. A ƙarshe ta bayyana cewa ba za ta daina yaƙi ba har sai an kawar da abin da ta kira gwamnatin Sahayoniya wanda ke mamaye yankin. Ita kuwa hukumar kula da sa ido kan ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta sanar da ita cewa wani makamai mai linzami ya bugi wata tashar ruwan nukiliya a birnin Bushehr da ke kudancin ƙasar. Shugaban hukumar Rafael Grossi ya sake jaddada kira da a yi matuƙar taka tsantsan domin kaucewa haɗarin da ya shafi makamashin nukiliya. An ji ƙarar fashe-fashe a gabashi da arewaci da kuma tsakiyar Tehran a daren Talata, yayin da Isra'il ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da sabbin hare-hare. Iran ta ce ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila da Kuwait da Jordan da kuma Bahrain. Ɗaya daga cikin makaman ya bugi wani tankin mai a filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Kuwait, lamarin da ya haddasa gobara. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar ta ce an shawo kan gobarar kuma ba a samu asarar rai ba. Su kuwa ƙasashen Faransa da Kanada sun soki mamaye kudancin Lebanon da Isra'ila ta yi. Ƙasashen sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila da mamaye kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, suna cewa dole ne a mutunta ikon ƙasar da iyakokinta. Ministan harkokin wajen Faransa, Jean-Noel Barrot, ya ce irin wannan mataki zai haifar da manyan matsalolin jin ƙai ga al'umma. Isra'ila ta ce sojojinta za su karɓi iko da yankin ne har sai an kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah. Tuni sama da mutane miliyan 1 suka tsere daga mahallansu sakamakon rikicin. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Lebanon ya rawaito cewa hare-haren Isra'ila da aka kai da sanyin safiyar Laraba Sun kashe aƙalla mutum shida a birnin Sidon. Gefe guda kuma, wata mata 'yar Isra'ila ta mutu a arewacin ƙasar a jiya Talata sakamakon harin makamin roka da ƙungiyar Hezbollah ta kai. Mu karkare da yadda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsu ba za ta taɓa bari su faɗa tarkon yaudarar Amurka ba. Araghchi ya ce Tehran ba za ta taɓa amincewa da buƙatar Amurka na yarjejeniyar wucin gadi ba, yana mai cewa yaudara ce tsagwaranta. To, abinda muka kalato muku kenan a safiyar yau Larabar 25 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a daren yau domin ganin mu da wasu sabbin labaran daga GTR Hausa. Bashir Ahmad Gasau.